Ɗalibai magharurin waɗanda suka ruɗi kansu da sun iya larabci ko kuma sun je sun kai malam wane ya duba musu kaza. Na san da yawa a lokacin nan ba a fahimce ni ba. Kowa ya zo da littafi ya ce ya rubuta littafi, ya rubuta littafi. Kullum ni abin da nake cewa, je ka yi karatu tukuna. Sai ce a ai yan bid'a kaza ne suka bayyana, ai kaza, ai kaza, ai kaza. A lokacin har ni nake ce musu duk wata matsala in ta taso, idan kuka zo kuka gaya mana, mu za mu nemo cikin littattafan magabata ko waɗanda ke rayuwa a yanzu waye ya rubuta wani littafi. Waɗannan kuɗin da za ka kashe ka je a rubuta littafin ka, ƙazamin littafi, a ɗibe su a zo a buga na wannan malamin ƙwararre a je a yaɗa, ya isar mana. To amma wai shi abin da yake so, so yake sunan shi ya bayyana, shi shi wane ya ne wa suwa na raddi. Ku dubi yanzu irin abin da ya faru lokacin da aka gama wasan kura da wannan matsala ta 'yan Boko Haram. Sai aka koma ana samun wasu ustazai wai a hira da su, wai me za su ce akan Boko Haram. Su kansu ba su san kansu ba, balle su san wata Boko Haram. Sai ka ji da ya fara magana, 'yan jarida sun sa mishi a baki, sai ce a to Boko Haram ta yanzu ba kiristoci ne kawai suke ta. Har yanzu kiristoci ba su kai 1% da 'yan siyasa da duk waɗanda ake zargi cikin abin da 'yan Boko Haram suke yi ba har yanzu. Kenan wannan yake nuna maka waɗannan sakarkarun da aka ɗauka su ne malamai za a je a hira da su. Duk abin da za a dogara na abin da za su faɗi a matsayin malamai ba sa wakiltar malaman ahalus sunna. To amma ya aka iya an ɗago su an yi hira da su? Shi kuma jahili duk wanda ya ji a gidan rediyo sai ji to wannan mai fasaha ne. Kun fahimta jama'a? Har yau in ka haɗa sharrin da 'yan siyasa suke na buga bama-bamai da kashe-kashe da abin da kiristoci suke da abin da duk ake yi, har yau bai kai 1% na abin da ke faruwa a Najeriya na 'yan Boko Haram ba. Ba ku san 'yan Boko Haram ba ne, ku je ku karanta Maqalatul Islamiyyin wa Ikhtilafil Musallina, ku je ku karanta, ba ku san su ba ne. So na daga cikin sharrin shine ma ba ma iya ɗaukan abin da ke faruwa a yanzu ma ainihin fassaro shi da hasken abin da ya faru a da. An yi 'yan Boko Haram shekara 1300 da suka wuce a musulunci, sai da bala'insu ya shekara 500 yana cin gabas har zuwa yammacin duniya. Sharrinsu da bala'insu ya tarwatsa daulolin musulunci, gashi nan suka yi ta kafuwa gutsatsarin dauloli. Duk wannan sharrin na waɗanda ake kira 'yan Boko Haram a yau ne, su ne Khawarij. To amma saboda rashin ƙwarewa a cikin ilimi na firak, yanzu aka ce mana suwaye Khawarija, sai ka ji wani ya ce wasu mutane ne can da suka wuce, ga Khawarija kana tare da su. Suwaye Mu'tazilawa? Sai ce can wasu mutane ne. In aka ce suwaye Murji'a, sai ce wasu mutane ne can. Ba ma iya fahimtar me waɗanne aƙidu, waɗanne sifofi, waɗanne ɗabi'u suwana suke da su. To waɗanne ne suwaye yanzu ke da waɗannan ɗabi'un? Sai mu ce ai su ne. Yanzu kana karanta Ibnu Kathirin, yau shekarar shi nawa da rubuta littafin Albidayatu wan Nihaya? Yau kusan shekara 600 da wani abu. Yana faɗin abubuwan da Ifrinji suke yi, abubuwan da Turawa suke yi. To in ka zo ka dubi abubuwan da Turawa suka yi mana a ƙasar nan shekaru 100 da suka wuce, to kai sai ƙwaƙwalwarka ta kasa fassara, to ai waɗannan ne Ibnu Kathir yake magana. Sai da Turawa suka shekara 500 suna invention na duniya, suna bi suna rugurguza duniya. A wancan lokacin da Ibnu Kathir yake faɗi, sun faro waɗannan abubuwa ne daga can birnin Kudus, suka shiga ƙasashen Suriya, suka yo Masar, su ne suka tankaɗo bayan shekaru 500 suka iso mana nan. Su ɗin ne. To amma kowane zamani suna yin yaƙi ne da gwargwadon irin makaman da suke da shi, kuma kowane gari suka je da gwargwadon irin manufar da za su shiga. Yanzu manufar da ta sa Turawa suka yaƙi Najeriya ta arewa ta sha bamban da manufar da ta sa Turawa suka yaƙi Najeriya ta kudu. To amma su ɗin ne dai ko ba su ɗin ba ne? Su ɗin ne. To waɗannan irin abubuwan jama'a kenan.
Muna buƙatar duk abin da ya taso, kamar yadda Allah yake cewa walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da mas'ala ta taso za su mai da ita ga manzon Allah, zuwa ga waɗanda shugabanni ne cikin sahabbai, da an samu waɗanda za su iya bayyana musu keke da keken abin. Wallahi abin da nake cewa, in ba Allah ya karɓi addu'a bayin Allah a Najeriya, Allah ya tsaye mana da wannan bala'in ba, na rantse da Allah Boko Haram ba su fara komai ba. Ku ɗauki wannan magana ku haɗa ta da laccocin karan bana maganin zomin bana, ba su fara komai ba. Amma ku je ku yi karatu dangane da littafan makalat, ku ga yaya suke abubuwansu. To galibi mutum ne ya je ya yi digiri ko ya haddace Ƙur'ani ko ya sauke risala ko ya iya tafsiri, bai yi dirasa mu'ammaka a hannun malamai da littattafai waɗanda kake iya fahimta yaya ƙungiyoyi suke, yaya kaza nasu, yaya kaza nasu yake ba. Kawai shikenan mu a ƙasan mu dai an ji malami, eh shikenan malam yi mana bayani. Shi kuma madadin ya ce wallahi ba ni da ilimi a kansu, ya zauna lafiya. Sunusi Gumbi digiri yake da shi, yana ɗaya daga cikin farko-farkon 'yan Najeriya da ke da digiri a cikin aƙida da sanin ƙungiyoyi waɗanda suka yi karatu a Jami'ar Islamiyya ta Madina. Da muka je muka zauna da shi a Rediyo Najeriya Kaduna ana wannan hirar. Ma'ana yanzu shi kamar ma ba shi cikin masu waɗanda ake sauraron jawabansu. Haka fa ya fa kawai kallo na ike yi. In aka yi magana aka ce ala gafata malam me za ka ce, sai ce me zan ce, kuna jin ga irin abubuwan da aka yi ta yi. Ma'ana he has no idea. Da aka sake kiran mu taro a Jama'atu Nasrul Islam, da ya ganni na je can na zauna a baya, aikowa ya aka kira ni. Na zo ya ce Malam Lawan, na ce ala gafata malam, ya ce wallahi kaga duk wurin nan, ce eh duk ganin raunan nan duka da carbunan nan, wallahi ba su san wannan matsala ba. Ka miƙe ka yi jawabi. Ya ce ba wanda ya sani, duk ƙarya suke, ba wanda ya san abin da ake ciki. Wannan shine Sunusi Gumbi wanda yake da digiri daga Kulliyatu Da'awa wa Usuluddin. Ma'ana su aka karanta digiri na ƙa'idojin binciken aƙidoji da sauran duk wani aƙidoji da abun. Amma yana duban ga sarkin musulmi, ga sarkin birnin Gwari, ga Shehun Borno, ga duk wasu sarakunan Kano da Zazzau, amma yana cewa wallahi ba wanda ya san abin da wannan matsalar take ciki. Ya ce kowa nan yana faɗin ƙarya ne, don kowa yana zaune ne kawai sai abin da ya iso mishi. Me yasa Abdulkarim Albashir, ai da shi muka yi wannan program din, yana nan a zaune, ɗan jarida ne. Me yasa kwanaki ya rubuta wani rahoto a gidan rediyon Liberty ne ko wane ne na FM na Kaduna, yana cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarya take game da Boko Haram. Ya ce ba da gaske take ba, yaudaran mutane take. Ya ce in ba haka ba yaushe za a dubi kamar Albani a ce ana tuhumar shi? Ya ce mutumin da yake resource person ne akan wannan matsala. Sharhin bayan labarai ya rubuta Abdulkarim Albashir, ya zo ya karanta abin shi da kanshi a gidan rediyon. Sai da 'yan jarida suka interrogate, sai da 'yan SSS suka interrogating din shi. Kai mai haɗa ka da Albani? Ya ce ni almajirin shi ne. Amma kaga so ɗaya taɓa gani na a duniya ma. Saboda mai shi ya ga abin da ya gani, domin professional journalist ne, ɗan jarida ne shi. Ai an ɗauko shi ne ya yi bayani akan dattijo ne ya kai shekara 60 da wani abu yanzu. Masani ne a cikin, tun yana yaro aikin shi kenan. Amma shi da kanshi a wurin kasake ya yi. To waɗannan al'amura, abin da nake so in gaya mana jama'a dangane da abin da ya shafi aƙidoji da mazhabobi da ɗariƙu na mutane ko, wallahi abu ne wanda yake sai ka natsu, natsuwa kuma mai zurfi, sannan za ka iya gano bakin zaren. Allah Maɗaukakin sarki kiyaye.